Na yi digiri na farko guda ɗaya akan fannin entrepreneurship, na yi master's degree a business admin, kuma na sake master's degree akan rural finance and entrepreneurship, na kuma sake wata masters ɗin akan Islamic finance and development. Sannan yanzu haka bayan wannan PhD da na ce ina yi, ina yin wata masters ɗin kuma akan entrepreneurship. A wannan karin ina zurfafawa ne akan ilimin kasuwanci da entrepreneurship akan muƙala akan bigire na addinin Musulunci. Babban kira na ga matasa, musamman matasan mu na arewa, gaskiyar magana matasa sai mun koma mun kalli kanmu, mun discovering kanmu. Abun nan duk wannan gwagwarmaya da ne, wannan nasarorin na samu ne ta hanyar early discovery. Na Allah taimake ni na gano kaina, me nake iya yi, me ba zan iya ba. To ya kamata mu koma mu daina rayuwa ta kwaikwayon me wani yayi. A'a, mu mu je mu kalli kanmu, me muke iya yi, sannan kuma ta ya za mu iya yin abin da muke so. Babu wanda zai canza ƙasar nan ya kai ƙasar Najeriya a matakin da ya kamata ta kai sai mu matasa. Sannan duk inda aka ci gaba a duniya, an ci gaba ne ta hanyar ilimi. Sunana Lawal Aminu Bala, ni an haihe ni a ƙaramar hukumar Kankiya a shekara ta 1984. Na yi makaranta ta primary school a ƙaramar hukumar Kankiya a Sada Primary, inda na gama a shekara ta 1995. Kamar da ka sani, a matsayin Hausa Fulani kuma Musulmi, farkon karatun da ake fara yi shine karatun addini, wanda mun tashi mun yi a gidanmu, sannan kuma mun halarci majalisan karatu na ilimi daban-daban tun ana da ƙuriciya. Sannan na yi makarantar secondary ta jeka ka dawo da ke Kankiya, wato ma'ana Government Day Secondary School Kankiya, ita ma na gama 2001. Bayan kammalawa, saboda tunanin cewa ni na Allah ya sanya na taso gidan zuri'a ta karatu, duka family ma, har kakana ma sanannen mai ilimi ne wanda ya yi jami'in lahiya na ƙaramar hukumar Kankiya. Na wuce Hassan Usman Katsina Polytechnic, ma'ana makarantar kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina, na fara karatu na farko. Na fara da pre karatun share fagen shiga diploma.
Wani abu mai kama da rabin aji.
Eh, wani mai kama da rabin aji kamar yadda ka ce ɗin. Saboda a lokacin tunani na shine na zo Katsina Poly karatu don in karanci aiki irin naku, wato aikin jarida. To amma Allah ciki ikon shi, saboda karatu na na baya na secondary lissafi ya rinjayi turanci a wancan lokacin, sai aka ce sai dai in tafi in yi karanta lissafi. To amma Allah ciki ikon shi, bisa kulawa da jagora na, mutum na farko da ya fara nuna mana hanyar abin da ya kamata mutum ya yi, marigayi ƙanin mahaifina, Allah ya ji ƙanshi, Alhaji Sanusi Balarimi, ya ba da shawarar cewa abin da ya kamata in karanta accounting saboda wannan lissafin. To haka dai aka ta yi, na yi diploma a nan, na gama shekara ta 2005. Bayan na gama diploma na dawo babu aikin yi, na ci gaba da ɗan part time teaching voluntary, ina koyawa a wannan makarantar na gama ta dai Kankiya, na shiga GG Kankiya, nan ma na koya har Allah da ya sanya na tsinci kaina a makarantar kiwon lafiya ta Kankiya, inda ina shi ma dai voluntary teaching. Haka dai na fara. To daga baya ƙalubale yawa na rashin aikin yi, na ce to gaskiya ni dai accounting ba shi ya kamata in yi ba. Na yi bayan na discovering kaina, na ce abin da ya kamata kawai bari in nemi shirin da zan yi in tsayu da kaina. Ko da ba gwamnati ba yana jingina ga wani ba, ta ya zan iya shirya kaina ta yadda in na fuskanci neman aiki, ma'ana muna cewa labor market, zan shiga da ƙarfi na ta yadda in ana neman mutum ɗaya cikin 1000, lalle za a iya la'akari da ni. To wannan shine abin da ya ban ƙwarin gwiwar komawa na yi higher national diploma accounting, na yi advanced diploma akan guidance and counseling, na taho a NTI. Daga nan na zo aka bayan bautar ƙasa. To a lokacin da nake makaranta Katsina Poly, lokacin da nake HND accounting, na fahimci cewa labor market da yawan mutane suna rasa aiki ne saboda ba su da wani abin da zai bambanta su daga garin masu neman aiki.
To ni kuma na tunanin cewa, to meye zai bambanta ni da garin masu neman aiki? Abin da lura shi shine da yawa daga cikin ɗalibai da ke jami'o'i suke gama karatu ko kuma polytechnic ɗin kamar irin yadda ni na yi, za ka samu cewa suna gama karatu kawai daga su sai kwalin digiri ko na HND NYSC. Sai na ce a ni ina buƙata abin da zai distinguish, zai bambanta ni da sauran masu neman aiki. Sai na ce mi zan yi tun ina makaranta in shirya kaina don wannan? To wannan fa sanya na fara halartar makaloli, taron ƙara ma juna sani na academics, abin da ake cewa academic conferences, har na fara sha'awar nima irin iya sanya baki a cikin muƙalar da wani malami masanin ilimi, malamin jami'a ko makarantar kimiyya da fasaha yake gabatarwa. To kamar yadda na ce maka, wani conference ne aka taɓa yi a Katsina Poly wanda aka yi magana lokacin akan Millennium Development Goals. Aka samu wani professor na ilimi daga Jami'ar Bayero, yanzu professor ne, ya zo shi ne kamar wanda yake jagorantar wannan zama, wannan conference. Da ya gabatar da paper shi, cikin ikon Allah sai Allah ya sanya na lura akwai wani abu ɗaya da ya kamata a ce a matsayin shi na mai buɗa, wanda shine babban bako da yake buɗe wannan muƙala, zaman da aka yi na conference ɗin, sai na lura ya kamata ya magana wani abu, bai yi magana ba.
Wato dai makala tana da wani gibi.
Tana da gibi, ba ta cika ba. Nan wani miƙe fa gaban abokaina, na miƙe na ce a ina da tambaya, tambaya ta ita ce nan, sannan kuma observation ne, ina ganin cewa ya kamata a sanya wannan abu a cikin wannan muƙalai. Ɗalibai aka tattaɓi dai aka ta, sai ki ce kafin in ba da ansa, kai ina son in ji ka ce sunan ka Lawal, na ce malami ne kai ko ɗalibi? Sai ho aka ta ihu, a'a ɗalibi ne wannan, ba malami ba ne, ɗalibi ne. To nan da ya ce to, ya kira ni daga baya ya ce to gaskiya wannan karatun da kake ba shi ya dace da kai ba, yana buƙatar ka zurfafa karatu saboda za ka amfani mutane a ɓangaren ko wannan ɗariƙa ta mata koyarwa. To wannan Wannan ya faru a shekara ta 2009, ma 2009 kenan.
Wace shekara kenan?
To lokacin ina shekara ta biyu na fara shiga, na gama ina shekara ta ɗaya a karatun Higher National Diploma. A shekara ta 2010, a lokacin na fara a 2019 inda tara ɗin, a lokacin na fara rubuta paper ta farko, makala ta farko akan guidance and counseling. To a lokacin shine nake cikin karatu biyu na hada, ina FCE Katsina, ina guidance and counseling Asabar da Lahadi, Litinin zuwa Juma'a ga ranakun aiki ina nan Katsina Poly ina karatu na. Sai na fahimci ai wannan vocational and career counseling tun farko abin da zai ga ka ilimin da kake buƙata a gaya maka ta za ka iya zaɓar karatun da za ka ma yi da sana'ar da za ka yi, yana da buƙatar mutane su san shi. Sannan kuma ni ma shi na rasa da ban je na yi course ɗin da na yi ba. To sai na riƙa amfani da wannan ilimin na rubuta bai mukala ta farko wadda na gabatar da ita a makarantar kwalejin ilimi ta Zaria kenan, ma'ana FCE Zaria. Na yi wannan mukala akan vocational and career counseling. Ina dawowa kuma da kwana sati ɗaya na sake rubuta guda biyu. Lokacin shugaban gwamnan babban bankin Najeriya, ma'ana Malam Sanusi Lamido Sanusi, yana ta ƙoƙarin ya za a kawo bankin musulunci na Jaiz. Sai na ce to ka wannan ya kamata mu tallafa duk wani ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya da musulmi, ya kamata ya taimaka ma wannan yunkuri na mai girma babban bankin ƙasa don waye ma al'umma da kai akan muhimmancin wannan. Wai to ai kafin ma in gama bautar ƙasa sai da na samu aƙalla muƙala 10. Na je Ede, Osun State Federal Polytechnic Ede, na yi paper biyu, na yi Kaduna Polytechnic, na yi jami'ar ta gwamnatin tarayya da ke Oyo, Akwa Ibom State. Sannan kuma bayan nan na zo a nan Katsina Poly, na baje koli, na yi mukaloli da yawa a Katsina Poly. Sannan abubuwan na muhimmai da hankali akan su ne rubutu akan banki, yadda za a haɓaka bankin Najeriya da ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Sannan kuma sai ƙanana da matsakaitan masana'antu, sai kuma huɗu abin da ya shahi auditing da ɓangaren accounting da ne. Wannan shine gwagwarmai da na sha ta yin muƙaloli don yaɗa ilimi. Kuma Kamar da ka ce, wannan ba wai ana yi ba ne wai kawai dan ina preparing, ina shirya kaina ne don in shiga aikin koyarwa. A'a, kawai dan dai in bambanta kaina da sauran game garin masu neman aiki. Yanzu dai ni ɗalibi ne da ke yin digirin digirgir a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, a ma'ana digiri na uku kenan akan ɓangaren mulkin kasuwanci, ƙwarewa, zurfafa ƙwarewa akan abin da ya shahi harkar kasuwanci na zamani, abin da ake ce ma entrepreneurship. Amma kafin nan na yi digiri akan wannan entrepreneurship a buɗe jami'a da ake ce ma National Open University. Na fara shekara ta 2013, na gama da 2015. Ina gama kuma na sake fara masters a nan dai jami'a akan business admin. Na riga na yi nisa, na gama ɓangare na farko na koyan na aji, karatun aji da ake, abin da ake ma coursework. Ai sai kawai na Jami'ar Ahmadu Bello sun buɗe masters ta entrepreneurship, wanda shi nake son in ɗora a kai. To in aje wannan kuma ga wannan, ai sai na ce kawai zan iya haɗa biyun kawai. Ai bari in tafi kawai wannan na ƙwallo ruwa gari, na tafi a wannan jami'a don yin wannan masters ta entrepreneurship. Sai na haɗa biyu.
Sai ka ci gaba da tauna taura biyu.
Tauna taura biyu a lokaci ɗaya. Nan ina research ina, nazarin yadda za a amfani da ma'aikaci don ci gaban ma'aikatun gwamnati da masana'antu, abin da ake ce ma human resource management. Haka ne ta dai wannan. Wannan dukkan gwagwarmaya ce da aka yi aƙalla kamar in ce cikin shekara 10 kenan, wadda dai ta fi rinjaye shine cikin shekara 10 bayan fara aiki na a wannan Katsina Investment Company shekara ta 2012. To yanzu haka dai na jin daga lokacin na fara aiki wannan ma'aikata zuwa yanzu, na yi digiri na farko guda ɗaya akan fannin entrepreneurship, na yi master's degree a business admin, kuma na sake master's degree akan rural finance and entrepreneurship, na kuma sake wata masters ɗin akan Islamic finance and development. Sannan yanzu haka bayan wannan PhD da na ce ina yi, ina yin wata masters ɗin kuma akan entrepreneurship. A wannan karin ina zurfafawa ne akan ilimin kasuwanci da entrepreneurship akan muƙala akan bigire na addinin Musulunci, abin da ake ce ma Islamic ko halal entrepreneurship. Tunanin shine in haɗa wannan ilimi na entrepreneurship da ake ta magana na harkar kasuwanci, sannan in jawo wancan ilimi na yin harkar banki da hulɗar kasuwanci akan addinin Musulunci, don in haɗa su ta yarda al'ummarmu da ke arewacin Najeriya, musamman Hausa Fulani musulmai, musulmai da suke koma baya a ɓangaren harkar kasuwanci da kuma amfana da tsare-tsaren gwamnati akan haɓaka kasuwanci da muke kamun kanmu baya, ta yadda za mu iya fahimta cewa ai akwai tsarin da aka zo da shi wanda yake da alaƙa da addininmu, wanda bai hana mu mu shiga mu amfana ba don haɓaka tattalin arzikinmu na arewacin Najeriya, da kuma kallon da sauran al'ummin duniya suke yi ma mu a matsayin al'umma take koma baya ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ci gaban zamani da kuma tattalin arziki gaba ɗaya. Lallai babban ƙalubalen da na fuskanta, kuma wannan ƙalubalen shine abin da ya buɗa mani tunanin in ka samu ƙalubale, ta yaya za ka iya warware wannan ƙalubalen. Ƙalubalen wanda na fuskanta lokacin da na bijiro ma ofis da nake aiki da shi cewa na samu master's degree, zan je Jami'ar Ahmadu Bello in yi digiri, in yi masters. Kuma wannan dole sai na bar aiki da in tafi wannan makaranta in zanna shi tsawon shekara guda dan in samu in yi wannan course. Ƙalubalen farko da fuskanta shine tirje da na samu daga ofis ɗinmu cewa lallai ba a yadda in tafi in yi wannan karatu ba, saboda karatu ne da zai taɓa aikina. To tunanin cewa, kamar yadda na gaya maka, na yi Katsina Poly, na yi Open University, da yawan mutane suna ganin in baka je jami'a ba, ilimin ka bai kai ba. Sannan kuma ko in polytechnic ka je, har yanzu da sauranka. To na je ita wannan jami'a ta Open University, da yawa wani gani yake ai da cikin gida kake zama ka rubuta a baka certificate ko sai ake, musamman daga ɓangaren kalubalen abokai da aka taso tare ana gwagwarmaya, ana kallon ka a matsayin koma baya a cikin abokai haka.
Eh, ci ma zaune. So da wanda bai yi da wayewa ba, bai ji inda ake son madarar ilimi ba, baka samu zuwa jami'a ba. To wannan abun ya ɗauke shi a matsayin babban ƙalubale a rayuwa. Ban samu damar shiga jami'a ba, to amma ga yana karatun, amma har yanzu ana kallo na a matsayin mutumin da bai kai inda ya kamata ya kai ba. Sai na ce to zuwa na ABU Zaria in yi karatu shine kaɗai gada da za ta shafe mani wannan ƙalubalen, ya nuna cewa shi lalle zan iya karatu a jami'ar Ahmadu Bello ko ba zan iya ba, zan iya samun nasara a nan ko ba zan iya ba. Samun nasara ta a nan zai zama mani na yi kulle wannan giɓin da duk wani mutum da zai iya tunani a kai. So yana nuna cewa lallai in na yadda cewa ba zan iya taya wannan karatun ba, na ci gaba da aiki na, to kawai akwai matsala, ba zan iya cimma guri na ba na cike wannan giɓin. Sai aka ce ma to gaskiya in har kana son ka taya wannan karatun, sai dai ka tafi ka ɗauki nauyin kanka, sannan kuma babu albashi, abin da ake ce ma live without pay. To a haka na tafi. A lokacin dama na fara tunanin cewa zan yi wannan karatun, na ɗan yin ɗan abin da nake saving daga albashi da sauran gwagwarmayar rayuwa, na ɗan tattali abin nan tattala, na sayi waken suya na da 'yan abin da ba a rasa ba na aje, tunanin cewa in riƙa saidawa ina biyan karatu kana, kuma haka akai. So na aje aikin, na tafi makaranta, na zanna ga iyali. A lokacin ina jin ina da mata ɗaya da yara biyu, na kuma tunanin yin ƙara aure ma mata ta biyu a lokacin, duka bai yan watanni ba suka rage ma. Amma ta haka nan ina da yaƙinin cewa zan iya yi kuma zan iya cimma gurin abin da nake so. To abin da zai baka mamaki, wallahi wannan abu da aka yi mani ya sanya ni na fahimci kaina ƙwarai da gaske, kuma na fahimci abubuwan da zan iya yi a rayuwa wanda za su bani ci gaban da nake buƙata. Haka na zanna a wannan shekara ɗayan, ina mai tabbatar maka semester ta farko da na yi a ABU Zaria, sai na samu sakamako wanda ni kaina ban yi tunani ba. Ma'ana duka kwasa-kwasan da na yi babu wanda ban ci a cinye ba, abin da ake ce ma A grade distinction. Babban kira na ga matasa, musamman matasan mu na arewa, gaskiyar magana matasa sai mun koma mun kalli kanmu, mun discovering kanmu. Abun nan duk wannan gwagwarmaya da ne, wannan nasarorin na samu ne ta hanyar early discovery. Na Allah taimake ni na gano kaina, me nake iya yi, me ba zan iya ba. To ya kamata mu koma mu daina rayuwa ta kwaikwayon mi wani yayi. A'a, mu je mu kalli kanmu, me muke iya yi, sannan kuma ta ya za mu iya yin abin da muke so mu yi. Babu wanda zai canza ƙasar nan ya kai ƙasar Najeriya a matakin da ya kamata ta kai sai mu matasa. Sannan duk inda aka ci gaba a duniya, an ci gaba ne ta hanyar ilimi. Duk wani matashi da ke neman shawara ta ya za a iya ƙarfafa gwiwa, to ƙofa ta ni a buɗe take kullum, in ga cewa na ba ma matasan mu shawarwari, sannan kuma na ƙarfafe su, saboda ni ma an ƙarfafe ni. Ba wanda ya min wannan ƙarfafan na ji daɗi, wanda har gobe ina alfahari da shi, illa wazirin Kankiya, ma'ana Lawal Kankiya Ibrahim, wazirin Kankiya. Wannan bawan Allah, duk abin da na zama salar wannan kartukan da ne a wannan ɓangaren, Allah ya ƙaddara, amma lallai wazirin Kankiya shine sala.